Jaddada godiya muke kamar kullun saboda irin baiwar da Allah tabaraka wa ta'ala ya mana, ya ja rayuwarmu har ya zuwa wannan safiya ta Talata, 22 ga watan Safar, shekara 1446 bayan hijirar ma'aiki alaihi salatu wassalam daga birnin Makka zuwa Madina, daidai da 27 ga watan 8 miladiya 2024, inda Allah ya haɗa mu a wannan farfajiya, wato ta wannan babban masallaci na Juma'a, masallacin Nana Hafsa da ke wannan anguwa Hayin Buba a wannan birni na Gusau, don ci gaba da karatun tarihin magabata, musamman rayuwar sahabbai, Allah ya ƙara yarda da su. Littafin da ke jagorantar mu akan wannan tarihi shine Soro min Hayati Sahaba. Mawallafi wannan littafi muna addu'a Allah ya karɓi aikin shi. Mu kuma da muke bitan littafin, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa, kuma ya nuna mana ladar waɗannan ayyuka a cikin mizanin ayyukan mu gobe alkiyama. ‘Yan uwa bayan Allah masu albarka, ina jin a karatun da ya gabata na tarihin sahabi Abu Ubaida bin al-Jarrah ko? Mun ji irin yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya azurta wannan bawan Allah da baiwa, musamman wasu irin manya-manyan halaye na gari da suka cancantar da shi ya zama shugaba, har Annabi rahama alaihi salatu wassalam da kai ne ya zaɓo shi a cikin dukkanin taron sahabbai, ya gwada shi da bashi shugabanci. Cikin karatun da ya gabata duk mun ji wannan, kuma malam ya gwada mana irin waɗannan bayan Allah su ya kamata su zamo jagorori. Ya ce saboda in mutane suka yi sa'a suka samu shugabanni irin su Abu Ubaida, to sun gama lafiya. Saboda duk abin da ake so ga shugaba, Abu Ubaida ya haɗa su. Mun yi bayani baya. Malam ya gwada mana irin rawar da wannan abubuwa guda biyu na ƙarfin imani da riƙon amana suke haifarwa in an ba mutum shugabanci yana da su. Ya ba mu misali na ƙarshe a karatun baya, lokacin da aka jagorantar da wannan shugaba ya jagoranci wata runduna ta yaƙi, aka ba shi amanarsu da allowance ɗinsu. Kun san dai ko abin da aka ba su ko? Saboda gwamnatin a lokacin ba ta da ƙarfi, ba ta da komi, amma ƙarfin imani da amana na wannan jagora shi aka tinkara, kuma aka yi aikin, aka yi nasara. Ashe kaga yawan ma dukiya ba shi ne ba, sai kaga ƙasa ko jiha ta samu dukiya mai yawa, amma in ba a samu jagorori ba duk ya zama aikin banza. Tattalin arzikin na iya karewa, amma in an samu irin waɗannan jagororin masu ƙarfin imani da amana, sai ka isko kuma abin ya tafi lafiya. Abin da kawai ake so kenan. In ba haka nan ba, ya soja fagen daga za a bashi ƙwarar dabino guda? Kaga sai ƙarfin imani. Sai malam ya mana alƙawali in muna raye, ya ce zai kai mu Uhudu. Kowa ya san yaƙin Uhudu ai ko? Ya ce nan ma wannan ƙarfin imani da riƙon amana irin na shugaba Abu Ubaida bin al-Jarrah ya bayyana. Wa'annan husu ake nema.
Ƙarfin imani da riƙon amana. To a shafi na 93, in irin nawa bugu ne, nan ne farko mala ya ce wa fi yawmi Uhudin. In ka koma ranar yaƙin Uhud, ka san yaƙi ne da aka samu karaya ko? Sai sa ce hina huzimal muslimuna, musulmi sun samu karaya. Arna suna ganin kamar sun yi nasara. Waɗa fi sa'ihun, inda za ka gane haka, har an samu wani yana ɗaga murya cikin taron yaƙin Uhudu daga cikin mushrikai fa, saboda ya ga nasara, yunadi, ya zare takobi, wani barde, saboda ga yaƙi in ka ga an kai ga kwamanda, ai magana duk ta lalace go. To shi saboda ganin nasarar ya zare takobi ƙarara yana dulluni ala Muhammadin, dulluni ala Muhammadin. Ya ce abinda ya rage kawai ina Muhammadin yake. Kaga magana ta yi nisa. A yaƙi ta kai yanzu kwamanda ake nema, mayaƙa sun karaya sun gudu kenan. A ina Muhammadin yake? Ku nuna man inda Muhammadin yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaƙi ta kai haka a Uhud. To yanzu sai me kenan? Idan yaƙi ya koma yanzu kariya kuke yi, magana fa ta lalace ko ba haka ba? Don shi yanzu yaƙi abinda ai yaƙi nasara ga yaƙi kai hari. Amma duk sadda yanzu an ka zam kariya ake yi, to ka sani an kare ne fa. Wannan shi a halin da muke ciki ƙasar nan, ko ba haka ba? Duk jami'an tsaron da muke da su ko waɗanne iri, yanzu gwamnatocinmu sun yadda wai kariya ɗaya suka iya yi in ma ta samu, amma ba a iya kai hari. Shi ya faru a Uhudu ko ba shi ya faru ba? In ka ga yanzu ana magana kariyar kai ake yi, magana ta lalace. To gara su ma suna kariyar jagora ne, ko ba haka ba? Yanzu mu kana iya cewa jami'an tsaronmu kariyar kansu ne suke yi kawai, ko ba haka ba? Saboda jami'in soja guda za ka isko gida ne sojoji, in ya hita motocin sojoji ka biya ta yi. Duk yanzu wa yake kariya yanzu? Al'umma yake kariya ko shi ake kariya? Shi ake kariya. Shi fa an ɗauke shi ne don ya kare al'umma, don ya, ko ba haka ba? Amma yanzu duk sojoji, duk jami'an tsaron in ka isko an jibge su gidajensu yanzu, to wa suke kariya? Kansu suke kariya. To Uhud an kare, yanzu kariyar kai ake yi. To wane ne yanzu ake so a kare na koli? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sauran baradan da annan sai suka zagaye annabin rahama alaihi salatu wassalam. Kana Abu Ubaida, ba shine sahabinmu ba? Abu Ubaida ibn al-Jarrah yana cikin ahadan nafar al-asharata allazina ahadu bir rasuli sallallahu alaihi wasallam li yazudu anhu bi sudurihim rimah al-mushrikina. La hawla wala quwwata illa billah. Da tabbaci kenan ko? Arna na ina Muhammadin yake? Sai aka samu wasu zaratan sojojin musulmi su 10. Duk rutsun, duk tashin hankalin su ba su daga ba. Sai aka dawo aka yi ma annabi zobe. Ba fa da garkuwa ba. Wallahi su 10 nan, yadda tarihi yake nunawa, idan dai wani zai halbo kibiya don annabi ko, wallahi sai dai su ba da gabansu. Sun yi haka ne sun zagaye shi san su ba shi kariya bi sudurihim da kirazansu. Mai kibiya ya halbo duk inda za ta zo wallahi ba za ta ga annabi ba, sai dai ga ƙirjin ɗayansu. Sun yarda da haka. Sai dai ga ƙirjin ɗayansu su 10.
Daga cikin su 10 ya ce akwai sahabinmu Abu Ubaida bin al-Jarrah. Abinda malam yake so ya mai da mu zuwa gare shi shine me? Quwwatul imani wal amana. Ita ce ko ba ita bace? Ka faɗa mai yanzu wani odali gare ka wanda zai baka wannan kariya. Akwai shi? Babu. Sai dai in ta rutsa da shi dole. Amma billahi azim yanzu babu wani odalin da in yana da mahita kai ka tahi da zai ba da kai ne. Babu shi. Duk ƙarya ce, babu amana. In yana da mahita kan ba zai ba yadda ba. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Ita aje magana odali, ko direbobin masu mulki da shugabanni da saura, kai ko direbobin 'yan kasuwa ba an sa shaida ba, in dai suna da mahita sai dai su ba da kai. Ko ba a sha samun haka ba? In dai kan za su hita sai dai su ba da kai. Ya ce to sai ga su su 10 sun zagaye Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In dai mai kibiya zai halbo sai dai su tara gabansu, in mai sara zai kawo sai dai su tara jikinsu. Falamman tahatil ma'arakatu kana ar-rasul sallallahu alaihi wasallam kad kusirat rubaiyatuhu wa shijja jabinuhu. Wallahi yaƙin Uhud an samu matsala. Duk da wannan kariya, ko da yaƙi ya lafa an kai ga jikin fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, an karya mashi haƙoran gaba guda biyu, an yi mashi rutsi ga goshi, jini na zuba. Ba ma shi ba, wa garat fi wajnatihi halaqatan min halaqi dir'ihi. Akwai wasu ƙugiyoyi ƙarafa, ka san silke na ƙarfe ake yi ko? Daga cikin silken akwai wasu ƙarafa ƙugiyoyi guda biyu da sun kafe ga goshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaƙi fa ya lafa, ana kallon ina duk sahabbai sun kewaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me ke faruwa? Aka gano waccan matsala ta karewa haƙora, aka gano ga jini can, sai aka gano ga wasu ƙarafa na silken manzon Allah sun kafe a cikin goshi. Halakata ni ko min dirhi ko sun kafe menene wajnatihi a cikin kundukukin shi. An san kundukuki ko? Yaya za a yi? Ka san shigar ƙarfe daban, yanzu magana cire shi kuma wani aiki ne. Fa aqbala alaihi Siddiq, Abubakar as-Siddiq al-Akbar shine ya zaburo don yayi wannan aikin jinya. Yuridun tiza'ahuma min wajnatihi, yana son ya zo ya cire waɗannan karafan daga kundukukin Annabi rahama alaihi salatu wassalam. Amana da ƙarfin imanin Abu Ubaida na ba annabin rahama kariya. Faƙala lahu Abu Ubaida, uqsimu alayka an tatruka zalika li. Yace Abubakar Siddiq, da cijo kake, ina haɗa ka da Allah, wannan aikin ka bari mai in yi shi. Ka ji rige-rige da ake yi a yi aikin jinya ga annabi rahama sallallahu alaihi wasallam. Ka bar min wannan aiki Abubakar, ina haɗa ka da Allah, ka bar ni in yi wannan aikin. Fatarakahu, sayyidina Abubakar ya bar Abu Ubaida ya je ya aiki. Fa khashiya Abu Ubaida ta in iqtala'ahuma bi yadihi an yu'lima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da Abu Ubaida ya zo zai yi aikin jinya, sai ka ce wanda aka ba training a School of Nursing, ko ba haka ba? Sai ga ce wace hanya ya kamata a bi a cire waɗannan ƙarafa Annabi rahama alaihi salatu wassalam, raɗaɗin cirewa kuma bai dame shi ba. Ba shi ya kamata ma'aikacin jinya ya sani ba?
Sai ga idan ya ce zai yi haka da hannu, Annabi rahama zai ji raɗaɗi. To yaya za a yi? Saboda cirewa abinda sauƙinta a yi shi sat guda, ko ba haka ba, ko menene ya wuce. Amma duk abin da zai sa a ɗauki lokaci, to za a wahala. Abu Ubaida sai tunani ya zo mashi, bai kamata a yi aikin da hannu ba. Fa'adda ala ulahuma bi thaniyatihi abdan qawiyan muhkaman. Sai ya duka, ya sa haƙorin shi ɗaya da ake ce masaniya. Kowane mutum yana da haƙori guda biyu, na gaba ne. Sai kama wannan ƙarfen da wannan haƙora nashi, ya cije tukun, ya gintse shi gincewa ta gaske. Sannan ya hizga, fastakhrajaha, sai ƙarfen ko ya fito da ƙarfi. Wa waqa'at thaniyatuhu, amma hauran Abu Ubaida wanda ya riƙa wannan ƙarfen da shi ya faɗi, ya faɗi, sai jini. Kar ku manta, yanzu ɗaya aka cire, saura ɗaya a jikin mafificin halitta, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yanzu don Allah ka diba, yanzu wace matsala ma ka taɓa haɗuwa da ita irin wannan a duniya? Idan annabin rahama zai haɗu da wannan matsala, yanzu in ka aza ta gabanka, don Allah bai kamata ka gode ma Allah ba? Annabi zai iya karo da wannan matsala, ni bakin mi nake kuma Allah ya banni haka? Yanzu saura ɗaya fa. Ga haƙorin Abu Ubaida yana zubar da jini, ya ɓalle. Amma Abu Ubaida bai damu da haƙori ne ya kare ba. Thumma abda ala al-ukhra bi saniyatihi athaniya, ya dawo da haƙori ne na gaba na gehe guda. Faqatala'aha, ya kama ƙarfen na biyu da ita. Ta shiga ne fa cikin jiki sosai. Ita ma ko da Abu Ubaida ya hisgo ƙarfen jikin Annabi rahama, fa saqada saniyatuhu athaniya, shi ma wannan hauren ya koma karewa, ya bani. Wayannan bayan Allah, ka kalli yadda suka tsara addini na har ya zo gare ka. Don Allah, sau nawa ka tsaya ka yi tunanin haka, ka yi musu addu'a? Kala Abubakar, nan ne Sayyidina Abubakar ya kalli Abu Ubaida baya da haƙori guda biyu na gaba sun zube, suna jini. Fakana yake cewa Abu Ubaida min ahsanin nasi hataman. Ce mu a duniya ba mu taɓa ganin wanda bai da haƙorin gaba sun kare ba, wanda ya fi kowane kyawun rashin haƙori irin Abu Ubaida. Saboda duk wanda haƙori ne na gaba na kare, in ka isko ko dai haɗarin mota ne, ko ba haka ba, ko wani ciwo na dasa shi ko na kaza, to amma sanadin karewa haƙorin Abu Ubaida fa ya hina kowa ko bai hina kowa ba? Ya hina kowa. Don ka san Abu Ubaida ya yi sa'a da haka ta faru. Ce to irin waɗannan su ne jagororin ba, waɗanda duk rutsu su kawai ƙarfin imaninsu da amanar da abusa kansu suke kallo. Su ba kansu suke kallo ba. Ƙarfin imaninsu yana gwada musu akwai fa amana kansu wadda an wajibi su sauke ta, in ba da ita ba ana neman mutum ruwa jallo ka zo ka ce ba a isa ba, kaga sai amana.
Yace laqad shahida Abu Ubaidata ma'a Rasulillahi salawatullahi alaihi almashahida kullaha munzu sahibahu ila an wafahu al-yaqin. Yace sahabi Abu Ubaida babu wani mashhadi da Annabi rahama alaihi salatu wassalam ya fuskanta ko na yaƙi ko na menene face da Abu Ubaida aka yi wannan. Tun sadda Abu Ubaida ya musulunta, kuma ka san Abu Ubaida yana cikin waɗanda suka musulunta, ko ba haka ba? Tun farko yana nan tare da Annabi rahama alaihi salatu wassalam dare da rana, wahala da daɗi, har ranar da Allah ya wa Annabi rasuwa. Falamma kana yawmut thaqifa, to bayan wafatin Annabin rahama alaihi salatu wassalam ko sahabbai sun shiga wani rudu. Allah ya amshi abi ne Annabi rahama alaihi salatu wassalam. Dama ya faɗa ko afa in mitta aw qutila in qalabtum ala aqabihim, ko ba haka Allah ya ce? Allah ya tabbatar da ita rayuwa kowace iri ce za ta haɗu da mutuwa, hatta annabawa, ko ta hanyar mutuwa ta al'ada ko ta hanyar kisa. To bayan Allah ya amshi abinai wafati, Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam ya yi wafati shekara ta 11 bayan hijira. Sahabbai matsalar da aka fuskanta ta shugabanci, saboda al'umma ba ta yiwuwa, ba ta zaunawa babu shugabanci. Kuma na ai bayyane yake ko ba ma shugabanci ba, ko nagartaccen shugabanci ba a samu ba, ba ga yadda al'umma ke shiga wahala ba, balle babu shi. To yanzu shugaba Allah ya amshi abi ne, sai aka shiga wane ne zai zama jagora. Tarihi ya gwada mana al'ansar ba mutanen Madina kenan ba, sun taru a wani wuri da ake ce ma As-Saqifa. Wani wurin taro ne wanda ke da inuwa. Al'ansar nan suke taruwa, tsakiyar gidajensu yake. In suna taruwa wurin nan ake hutawa, nan ake tattaunawa. Nan ake taruwa. To da wannan ibtila'i ya sabka, dukkaninsu sai suka taru wurin. A ɓangare guda kuma su Abubakar da Umar da sauran sahabbai irin su Abu Ubaida, su kuma suna can tare da Abubakar. Almuhajiruna kenan ko? Ana cikin wannan yanayi ne sai Umar ibn al-Khattabi yake ce ma Abubakar, kaga duk taron mu nan mu ne kawai almuhajiruna, al'ansaru babu ko ɗaya nan, ga mu cikin wannan hali. To ni ina ba da shawara mu tashi mu ɗungama mu buɗo ‘yan uwanmu duk inda suke, don a samu haɗin kai a hidda jagora guda. Wannan shawara sai ta samu karɓuwa. Ko da Abubakar da Siddiqu da Umar da sauran muhajiruna suka taso zuwa gidajen al'ansar, sai suka haɗu da jama'a. Al'ansaru sun taru har sun naɗa jagora a cikinsu wanda zai jagoranci musulunci. Shi ne wa shugaban Bani Sa'ida, ko ba haka ba, Sa'ad ibn Ubada.
Sai ga waɗannan bayan Allah, waɗannan dattijai almuhajir. Yanzu jama'a, kaga rudu ya fara shiga ko bai fara shiga ba? Su har sun yi shugaba, su al'ansara a cikinsu. Sun zaɓi shugaban Bani Sa'ida, Sa'ad ibn Ubada, sun ba shi jagoranci. Sai ga waɗannan dattijai almuhajir suka same su a inda suke. Ce a zauna, ka san matsalar shugabanci fa. Mubasharatan fa bayan rasuwar Annabi Rama alaihi salatu wassalam ke. Al'ansaru, ya kuka yi haka? Suka ce mu, suka fara lissafin darajojinsu da ta ba su dama su yi shugaba cikinsu. Almuhajiruna suka ce a'a, ba mu musun waɗannan darajoji da ka ambata, to amma ku saurari namu. Su ma suka zayyana, suka zayyana. Jagoranci fa kenan. Can daga cikin al'ansaru sai wani ya ce to in har ma haka za ta zama, kawai a yi shugaba cikinmu kuma a yi shugaba cikinku. An samu matsala ko ba a samu matsala? Shugaba biyu farkon karon fari, ai ka san matsala ta shiga. Ta shiga. Don shugabanci in bai samu gwarzo ba, in har akwai jayayya ko a jiha ne, jama'a ba mu ga abin da jayayya ke haifar ba, ba mu gani ba. A wani lokaci mu da yake mu 'yan arewa ba mu san ciwon kanmu ba, kana iya faɗin haka nan. Sai ka isko da gangan ake shirya mana haka, kuma ba mai iya cewa ala. Da gangan ake shiryawa. Yanzu ɗauki jihar Zamfara. Duk wanda a jihar Zamfara ya san abin da gwamnatin tarayya ta yi mana da gangan an kai shi. Ko ba da gangan ba ne? Don ya haifar da abin da muke ciki yanzu aka yi shi. Jama'a, ko ba haka ba ne? Haka ne. Kowa ya sani. Saboda ya haifar da abin da muke ciki yanzu shi yasa aka yi haka. Daga ƙarshe dai, tun da su Allah suke nufi, ko ba haka ba, irinmu ba ne. Su Allah suke nufi, sai Allah ya shiga cikin al'amarinsu. Mu abin da yasa ake barin mu da abin mu don galibi ba Allah muke nufi ba. Sai Allah ya bar mu da rigimar mu. Amma su tun da Allah suke nufi, sai kaga Allah yana shiga ciki. Amma kai ka san magana ta yi nisa, in an kai sai dai ya zan mu da shugaba, ku da shugaba, ka san ta yi nisa. To amma Allah ya shigo ciki. A nan ne malam yake faɗa mana matsayin Abu Ubaida bin al-Jarrah. Ana cikin wannan rigima ba, wane ne zai gadi Annabi rahama alaihi salatu wassalam? Qala Umar ibn al-Khattabi, sai Umar dan Khattabi yake cewa li Abi Ubaida, ubsut yadaka ubayi'ika. Bayan al'ansaru sun yadda yanzu darajojin almuhajiruna kam, saboda jama'a su ne suka ɗauko addinin nan, ko ba haka ba? Wahalan nan sun yadda yanzu su za a yi shugaba cikinsu. Sai Umar ya kalli Abu Ubaida ibn al-Jarrah ya ce ba ni hannunka in yi ma mubaya'a. Fa inni sami'tu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam yaqul inna li kulli ummatin amina wa anta aminu hadhihi al-umma. Menene dalilin ka Umar na zaɓen Abu Ubaida? Ce gabakin Annabi na jiya sallallahu alaihi wasallam, baki mai daraja wanda ba ya karya, ko ba haka ba? Yake ce mana kowace al'umma tana da amin, amintaccenta, wa anta aminu hadhihi al'umma. Manzo Allah sai da ya nuna kai ce kai Abu Ubaida, kai aminu hadhihi al'umma. Yace ni kun ji dalili na.
Kun ji dalili na. Abu Ubaida ya yi jawabi. Faƙala Abu Ubaida: ma kuntu li'ataqaddama baina yaday rajulin amarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an ya ummana fi salati fa ammana hatta mata. Amana da quwwatul imani ake magana. Allah ake nufi. Ya bayyana ko bai bayyana ba? Ya bayyana. Ba ni hannunka imamu baya a ga dalili na. Shi da za a wa mu baya sai ce a'a, ban isa ba. Ka ji abin da muka ambata na kwalitin shi, ko ba haka ba? Ya ce wallahi ban isa ba. Ya baka isa ba? Ya ce yaya za a yi a ce na shige gaban mutumin da annabin rahama sallallahu alaihi wasallam da kai ne ya ce tashi ka jagoranci mutane tun da ban iyawa, kuma haka aka zamna yana jagorantar mu har annabi rahama alaihi salatu wasallam Allah ya amshi abinai, yaya za a yi a ce in shiga gaba ne? To jama'a, Allah ya sa ana gane karatu. Abu Ubaida wane ne ya ambaci quality ne? Annabi rahama ko? Sallallahu alaihi wasallam. Faɗa yayi ko ba faɗa ba? Gaskiya ta tabbatar ko bata tabbatar ba? To menene bambanci ne da Abubakar? Shi an faɗa ne, shi ko Abubakar an aikata ne. Jama'a, Allah ya sa ana gane. Ashe kenan aikatau ya fi faɗi ƙarfi, aiki ya fi faɗi ƙarfi. Ya ce ya wani nan gani fa annabi ya sani ko bai san ina nan ba, da ta kai rashin lafiya ya hana ya hito sallah. Ka san annabi rahama alaihi salatu wasallam da Allah ya sa mai rashin lafiya ko? Saboda girman sallah da sanin halartar masallaci da muhimmanci ne, sai da ya attempting ɗin zuwa masallaci so uku ba ya iyawa, amma sai an zuba mai ruwa ya suma, haka ne aka tallabo shi a kawo shi masallaci so uku, sai an yayyafa mai ruwa ya suma. Daga ƙarshe dai abin ya faskara. To duk sahabbai ba su nan jama'a, suna nan ko ba su nan? Abu Ubaida da aka ce shi aminul umma yana nan ko bai nan? To yanzu an zo fagen a ba da jagoranci aikace, sai annabi ya ce ku ce Abubakar ya ba da sallah, ba zan iya ba. Abu Ubaida yanzu yana sahun baya ko ba ya sahun baya? Yana sahun baya. Ya ce haka annabi ya ba da umarni Abubakar ya jagorance mu sallah. Haka ko aka yi ta yi har manzon Allah ya bar duniya, wa isa ya shiga gaban Abubakar. Yanzu in ba Allah ake nihi ba, don Allah wannan na faruwa. Thumma buyi'a ba'da zalika li Abi Bakar as-Siddiq. Daga ƙarshe dai yamma Saqifa a nan wurin duk aka taro aka wa Sayyidina Abubakar mubaya'a. Fa kana Abu Ubaida khaira nasihin lahu fil haqq. Abu Ubaida tare da girman darajar ga tashi da aka ambata, yana daga cikin wayanda suka fi zama na gaba-gaba wajen yin nasiha ta alkhairi ga Sayyidina Abubakar As-Siddiq, wajen tabbatar da gaskiya da tsare ta. Wa akrama mi'wanin lahu alal khair, yana daga cikin mafi girman mataimaka gare shi wajen tabbatar da alkhairi. Yanzu muna yawma Saqifa ko? To kaga wannan mitin da yawan sahabbai ai ba su wurin, ko ba haka ba? Amma dai yanzu waɗanda kenan sun yi ittifaki Sayyidina Abubakar ya zama jagora, ko ba haka ba? To yanzu akwai buƙatar mubaya'a amma sauran sahabbai da ba su nan su ma su shigo, ko ba haka ba? Saboda rashin haɗin kai ba ƙaramin bala'i ba ne.
Ba ƙaramin bala'i ba ne, balle ga jagorori. Mu dai mun yi kowa shaida haka. Allah ka haɗa kan jagororinmu su gane fa al'ummarsu ake nufi, inda sun haɗa kansu da sun ceci al'ummarsu, inda sun haɗa kansu da sun taimaki al'ummarsu. Duk wanda ke cewa kar su haɗa kai, wallahi bala'i yake so ya kaɗa al'umma. Kuma ba mu gani ba jama'a? Ko ba mu gani ba? Magana ce ta gaskiya, dole mu haɗa mu kanmu ita. Gwamnan jiha da wanda Allah ya ba ministan tsaro, wallahi akwai buƙatar haɗin kansu jiha ga ko babu? Don su taimaki al'umma, don su ceci al'umma. Shi ake magana, don su ceci al'umma. Al'umma na ne buƙatar ceto. Kuma in sun haɗa kansu suna iyawa ko ba su iyawa? Suna iyawa, saboda Allah ya ba su dama. Allah ya ba su dama. Allah ka sa su gano haka, kuma Allah ba su ikon gyarawa. Yanzu ana buƙatar sauran sahabban da ba su nan haɗin kansu, yaya za a yi? Sai aka ce to a bari gobe a haɗu masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kaga kowa na nan ko? Don a yi wannan. Gari ya waye, aka haɗu masallacin annabin rahama alaihi salatu wassalam don almubaya al'amma. Ana son yanzu a sanar da abin da ya faru a Saƙifa. Sauran sahabbai duka da sauran al'umma a nemi goyon bayansu, saboda sai da haɗin kai da goyon baya al'umma za ta ci gaba. Sai da haɗin kai da goyon baya. Wallahi dimokuraɗiyyar nan Allah ya isan mana ga wayanda na kawo mana ita. Tsakani da Allah. Abin da yasa na ce haka, yanzu muna masallacin manzon Allah, kaddara ga sahabbai duka sun taru, ana so su yi mubaya'a ga mutum guda, kowa ya bashi goyon baya don ya jagoranci al'umma. Sai aka koyi nasara, haka ta faru. Kowa ya yarda, kowa ya bi. Sai aka ce to shi jagoran ya tashi ya yi jawabi, wanda ga yaren zamani za a ce bayan rantsuwar kama aiki zai yi jawabi ko? Sai aka ce tashi ya yi jawabi. Jama'a mu yi haƙuri mu ji abin da shi wannan jagora ya faɗa a wannan jawabin da ya yi. Jama'a yanzu ba Sayyidina Abubakar ba ne? Ga shi kan mimbari, an tabbatar da shi a jagora gabaki ɗaya, kowa ya yarda. Ce to muna son mu ji jawabinka na kama aiki. Jawabinka na me na kama aiki? Ce ayyuhan nas, inni wullitu alaikum wa lastu bi khairikum. Ya ku mutane, abu na farko dai ya kamata in tabbata muku wannan nauyi da kuka ɗora mini, ku kuka ga dama kuka ɗora min, ba don na fi ku ba, ba don na fi ku ba. Malamai suka ce a wannan jawabi akwai abubuwa guda biyu. Kalmomin nan na farko, tawadu'in Abubakar, Allah ya ƙara yarda da shi. Duk al'umma ai ba a bashi shagorancin ba sai da aka yi ittifaki yana da daraja da kowa ba ya da ita. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Amma sai ya dawo ƙasa ya ce, ni dai na yadda kun ɗora man ba don na hiku ba. Abu na biyu da a ciki kuma yana tabbatar da jagorancin yanzu da yadda al'umma ya same shi. ‘Yan uwa bayan Allah mu gane wannan.
Gaba ta gaba ta jawabin shi sai ce fa in ahsantu fa a'inuni. Don haka in ina yin da kyau, in ina jagoranci da kyau bisa ga adalci, to ba fa ƙyale ne za ku yi ba, ku taimaka min hanyoyin da adalcin da jagoranci na mai kyau zai tabbata. Yanzu akwai buƙatar taimakon al'umma cikin jagorancin kowa ko babu? Shugaban ƙasa na buƙatar taimakon al'umma kenan. Sai ce wa in asa'atu fa qawwimuni. Yace in kun ga kuma inda jagorancin ka tahiya ba daidai ba, to don Allah ku daidaita ni. Da wa yake magana jama'a? Da 'yan majalisa? Ba da 'yan majalisar ƙasa yake magana ba, da al'ummar ƙasa yake magana. Da al'ummar ƙasa yake magana. Yace in kun ga inda gwamnatin ke tafiya ba daidai ba, to haƙƙinku ne fa qawwimuni, ku daidaitar da ni. Malamai suka ce wannan gaba kuma tana gwada kenan al'ummar da ake jagoranci yanzu akwai wani haƙƙi na shugaba a kansu. Wani irin haƙƙi ne? Su sa ido ga abin da yadda ake gudanar da jagoranci. In sun ga daidai, su taimaka wajen daidanta ƙaru. In sun ga ba daidai ba, su taimaka wajen daida a gyara. Yanzu jama'a, tsakani da Allah, ana iya cewa gwamnati ta yi ba daidai ba ta gyara, ko ba a iya cewa bisa ga wannan ka'ida? Bisa ga wannan ka'ida. As-Siddiqul Akbar ne fa, kuma gaban sahabbai. Kun san da yanzu Annabi rahama yana dab da mutuwa ake wannan magana fa. Duk sahabbai manya suna nan, kuma babu wanda ya amma Abubakar inkari, ya ce a'a Abubakar, wannan magana fa ba daidai take ba, babu wanda ya mai musunta. Cewa in na yi daidai ku taimake ni daidan ta tafi, in ban yi daidai ba kuma ku gyara min, babu wanda ya ce a'a wannan magana ba daidai take ba, jagora ba a yi mai gyara, ba wanda ya ce haka. Kuma da amatan nasa yake magana. Suka ce ashe ash-sha'abu, al'umma, yana daga cikin abin da za su taimaki shugaba da shi su sa ido. To yau ka yi kuka da hawayenka, demokuraɗiyya shi yasa na ce Allah ya isa mana gare ta. Yau ko kafafen yaɗa labarai in dai mallakar gwamnati ne, don Allah menene amfaninsu? Menene amfaninsu? Eh? Ba su da amfani, don fadanci ɗaya suke yi. To haka wannan ka'ida da Sayyidina Abubakar ya faɗa ita ta yi daidai da abin da suke yi. To idan ɗan jarida shine zai taimaki al'umma na farko a cikin gwada ma gwamnati nan akwai buƙatar gyara, nan daidai ake, bai yi ba, to wa hake tunanin yayi? Shi amfanin midiya dama ko ba shi amfaninta ba? Gaba ta gaba sai ce wa as-sidqu amana wal kadhib khiyana. Yace ina faɗa muku gaskiya, ita gaskiya ita ce amana, ƙarya kuma ha'inci ne. Gaskiya ita ce amana. Duk mutumin da ya tsare gaskiya to dole ka same mai amana. Duk mutumin da ba ya jin kumiya, ba ya tsoron Allah, har akan mimbari yana shugaba, ya hau kan mimbari tanti ya yi ƙarya, to wannan ko alama kar ka yi tunanin amana tare da shi. To ɗauko dawo baya da kasusuwan 'yan demokuraɗiyya a saman drum ka gani. Sai ce wadda'ifu fikum qawiyyun indi, ka ji gaba ta adalci. Yace daga yau ba ni a shugabanku ba. Sai ce wallahi ad-da'ifu fikum qawiyyun indi. Mai rauni a cikinku ba shi ake zalunta ba, ba shi ake cin amana ba, ya zamna sai dai ya kuka ya shafe hawaye ba yadda zai yi, ba ya da kuɗin. To ko Allah ya isa ma wani lokaci tana faɗuwa, wani lokaci ko Allah ya isa ma ba ta iya faɗuwa. Ya ce to ni a gwamnati na mai rauni cikinku ƙawiyin shi a mai ƙarfi.
In an zalunce ka, karkace baka da komi, karkace baka da kowa. In dai labarin an zalunce ka ya zo man, duk rauninka, to ka kwantar da hankalinka, yanzu ka samu gata. Hatta uriha alaihi haqqahu, sai na kwato ma haƙƙinka insha Allah. Wannan istisna'i ba irin namu ne ba, ko? Ka san mu muna da irin namu, ko ba haka ba? To Allah ka bani kuɗin nan, rana ta zan maima da su insha Allah. In ya faɗe ta, tana da wata ma'ana, mun san ta ko, amma tambaye dai Allah masu daga kasuwanci sun san ai wannan insha Allah yadda take nufi. To ba irin ta bace. Yace wallahi duk wanda adda rauni, in dai ga gwamnatin mu ne, ya kwantar da hankali ne. Mai ƙarfi azzalumi bai isa ya zalunce shi ba don ƙarfi ne. Yace wal qawiyyu fikum da'ifun indi hatta akhuza al haqqa minhu insha Allah. Yace mai gani yana da ƙarfi na mulki ko na sarauta ko na kuɗi ko na kaza, wai da shi zai yi amfani yayi zalunci, wallahi ce wallahi ba ga gwamnati na ba. Yace baka isa ba, sai na kwato abin da ka zalunta na mayan mai shi haƙi. To yanzu gwamnatin demokuraɗiyya wai tana da hawa'in da ke da kariya, ko ba haka ba? Sai ka ce ba za mu ce Allah ya isa ba. Wai suna da kariya, wai in sun yi zalunci wai suna da kariya. Yace wallahi ba a gwamnatin mu babu mai kariya, babu mai ƙarfi, sai mun shimfiɗa adalci. Malamai suka ce wannan gaba ita ce take tabbatar da mulki, ita ce take tabbatar da adalci, ita ce take samun ma 'yan ƙasa tausayi da rahama daga gwamnati. Ran da aka rasa shugabanni masu wannan manufa, to al'umma su yi ta kansu. Ba mu gani ba? Ya ce la ya da'u ƙaumunil jihad fi sabilillahi illa darabahumullahu bizil. Ya ce to gwamnati na kuma tana da wata ƙa'ida, wallahi ba za mu yadda a yi mana cin kashi ba, muna da mutunci, mu musulmi muna da izza, muna da girma, ba za mu ɗauki wulaƙanci ba. Ta wace hanya? Sai ce ta hanyar jihadi. Sai ce don alƙawalin Allah ne, in mutane suka kwanta suka zama kara zube, wallahi sai an ɗora musu ƙasƙanci. Mun gane shi ko ba mu gani ba? Kowa tsoron mutuwa, kowa ba ya tunanin a hito. Ya ce duk mun ka zama haka mun shiga uku, ƙa'ida ce sai an ɗora mana ƙasƙanci. Duk wanda aka saka ya shiga cikin ƙasƙanci ko bai shiga ba? Saboda tsoron mutuwa kowa ya shiga ƙasƙanci. Yanzu dai kalli abin da ke faruwa a satin ga da ya gabata a Sokoto. Ya ruguza mu ko bai rusa mu ba? Duk wanda addama ɗan sauran ƙarfi ga jiki ya rushe. Ya ce wala tushi'ul fahishatu fi qaumin illa ham ammahumullahu bil bala. Yace ina shaida muku ta hanyar taimakon da za ku wa gwamnati muke nan, kowa ya shirya jihadi, ko ba haka ba? Saboda gada mu ɗau kaskanci, sai kowa ya shirya. Sai kowa ya shirya. Ya yadda zai iya fuskantar mutuwa don baya ne. In ba mu yi haka ba, wallahi kaskancin da na bayan mu za su fuskanta sai ya hina mu. Sai ya hina mu wanda mun ka fuskanta. Sannan ya ce ga wata ka'ida ta taimakon gwamnati ta cimma nasara, al'umma su koma ga Allah. Ya ce in ku ba a koma ga Allah ba, in kuka yadda alfasha ta watsu a cikin al'umma, duk al'umma da yadda alfasha ta watsu a cikinsu, to sai Allah ya game su da bala'i. Don Allah kalli gwamnatin musulunci. Duk adalcin gwamna, duk adalcin shugaban ƙasa, yanzu ba zai iya maganin bala'in da Allah zai kawo ma al'umma ta ba matuƙar alfasha ta bayyana cikinsu. Ta bayyana cikinmu ko ba ta bayyana ba? Ta bayyana. Alfasha ta kai har mutum ya tasan ma uwa da ta haife shi ba.
A ƙasar nan ko bata kai ba? Uwar da ta haife shi fa. Saboda an ce sai ya yi haka nan zai samu kujerar, sai ya yi haka nan zai samu kuɗi. To ka faɗa mai. Abubakar ya ce to in dai ta kai haka, to duk al'ummar da suka kai sun bayyana alfasha, to su ku ammahumullahu bil bala'i, sai bala'i ya game su. To akwai inda bai kai ba? Ba ni zato dai ko? Ya ce a ɗi'uni ma a ɗa'atullaha wa rasulahu. Daga ƙarshen jawabi na, ba ni a shugaba ba ko? Ku kuka zaɓe ni saboda tuhuma, kyakkyawar tuhuma gare ni. Duk wanda kuka gani shugaba yau, je ba shi na ba, talaka ne. Ko ba talaka ba ne? Ya ce to ƙa'ida guda zan faɗa muku, ku taru ku yi man biyayya ma a ɗa'atullaha wa rasulahu, matukan in ina bisa ga turbar bin Allah da manzon Allah. Malamai suka ce wannan gaba tana gwada bin jagora, biyayya ga jagora, biyayya ga jagora ta al'umma ko? Suka ce mutarattabun ne ala da'atihi lillahi wa rasuli. Yana bi ne ga shi jagoran ya bi Allah ya bi manzon Allah. Muke bayyana da haka hili, Abubakar ya ce fa'iza asaitullaha wa rasulahu fala da'ata li alaikum. Ya ce in ban bi Allah ba, babu biyayya ku, babu tilas, ba inda aka aza muku ku bi ni. Ba inda aka aza muku haka. Kuma kar ku manta masallacin manzon Allah na maƙil da manyan sahabbai yayi wannan jawabi, ba a samu wanda ya ɗaga hannu ya ce jawabin nan akwai gyara ba. Sai ce kumu ila salatikum yarhamukumullah, ku tashi mu tada sallah, Allah ya mana rahama. Ina ganin nan ya kamata mu aji karatun yau. Bayanin da an daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yi mana. Fa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.